Yau za mu yi bayani ne akan yadda ake unbanning WhatsApp, WhatsApp Business ne ko kuma normal WhatsApp, duka hanya ɗaya ce ake bi domin a yi unbanning ɗin shi. Da farko, kamar kuke gani, mutum zai shiga Google browser ɗin shi, wanda bayanin da ake amfani da shi a baya mun yi a ƙarƙashin asusun yanar gizo. Da farko, kamar da na ce, za ki rubuta www.whatsapp.com. Idan kika rubuta a wurin search bar ɗinki, zai kawo ki a pejin su kamar da kuke gani. Sai mutum ya danna can wurin inda layukan can uku suke a sama. Idan ya shiga, zai shiga a help center. Gashi nan na yi arrow. Idan ka shiga help center, sa'annan sai ka shiga, za ka yi scrolling zuwa ƙasa, za ka yi scrolling ƙasa. Idan ka je can ƙasa, za ka ga yadda aka rubuta "Contact us" kamar da kuke gani. Gashi nan na yi arrow, a nan za ki shiga. Idan kika shiga, za ki ga sun rarrabu kamar yadda kuke ganin WhatsApp Messenger, that is normal WhatsApp, sai WhatsApp Business support shi kuma nashi, da kuma sauran abun nan accessibility da technology support, sauran support ɗin da kake buƙata. To a kowane ke idan Messenger kike so, a nan wannan da na yi arrow za ki shiga. Idan kuma WhatsApp Business kike amfani da shi, a wannan second arrow ɗin za ki shiga. To bari mu amfani da na farkon. Zan yi amfani da WhatsApp Business as kamar yadda kuka sani, da WhatsApp Business nake amfani. Na ba da misali ne akan mafi yawanci suna amfani da normal WhatsApp. To idan kika shigo normal WhatsApp, zai baki dama inda za ki rubuta numban ki. Wannan na farkon inda kuka ga gashi nan na yi arrow, nan ne za ka yi selecting country code ko da ba Najeriya kake ba. Na biyun kuma nan ne za ki rubuta number ki banda zeron farko. Sai kuma next za ki rubuta email address ɗinki inda kike so su turo miki da amsa abin da za ki saboda a yi unban ɗin WhatsApp ɗinki. Na biyu, ana so ki sake maimaita wannan email address ɗin, asusun yanar gizo kenan. Nan kuma inda aka ce "How do you use WhatsApp?", shin da Android phone kike amfani ko da iPhone ko kuma da laptop kike amfani ko ga desktop ko kuma ke iOS ko kuma wani other version daban. Za ki zaɓi wanda duk kike amfani da shi. A nan ƙasa kuma za ki rubuta inda aka sa "Please enter your message below". Gashi nan da na yi circling yanzu. Nan ake so ki rubuta duk bayanin abin da ya sa kila kin waye gari kawai ba a san kin yi komai ba, aka rufe, duk za ki rubuta wannan bayanin. Idan kika gama, za ki rubuta wannan, za ki danna wannan next step, I mean. Idan kika taɓa shi, gashi nan na muku arrow a ƙasa, duk abin da kika rubuta zai tafi, za su receiving ɗin shi direct su can help center ɗin. Fatan mun fahimta. Har yanzu DM ɗina ga na danna step ɗin saboda ban cika komai ba, shi yasa suka dawo da ni baya. DM ɗin a buɗe yake, kuma comment section ma haka. Bye, thank you.